Da mutum wanda yake da rashin kamun kai ko kuma mace mara kamun kai ko fitinanne, to idan Allah ya sa ta wannan hanyar shiryarsa take, idan ya shigo masana'antar Kannywood akan yi nasara, akan yi nasara da sa'a kuma a tsince shi da kamun kan da da bashi da shi. Don haka masu amfani da rigar addini suke cin zarafin mutane, suke fitowa midiya suna faɗar abin da ba su da tabbas a kai. Dalili na kuma na cewar wannan abin ba su da tabbas a kai, wallahi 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 Allah ɗaya kenan. Mafiya yawancinsu za ka ji a inda suke wannan a midiya suke hawa su ga abu. A kuma wannan mambarinsu na nan gurin a nan suke neman hujja da abubuwa. Za ka
Ni na ga dama ina Kamar
Lokacin da aka ce ya za ka ɗauka.
Ni a matsayina na tsoho ni
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake, yadda tarbiyyar gidanku.
Manya-manyan 'yan kasuwa da muke da su a nan arewa wanda muna kallon.
A sunana Zahraddeen S. Muhammad Jalabi. An haife ni a garin Kano, unguwar Dala Goron Dutse, cikin Yalwa. Ina da shekara 28 a yanzu a rayuwata. Sannan kuma matakin karatuna na yi primary school, daga primary school na yi junior secondary school Dala Community, sannan na yi makarantar Army Day, a nan na ƙarasa karatuna na secondary. Wanda iyakar wato karatun addini kuma na yi karatu a gaban mahaifina, kuma na yi wani a gaban ƴan uwan mahaifina, sannan kuma na yi a gaban marigayi Allah ya ji ƙan rai Malam Auwalu Chana. Sannan kuma na yi karatun littattafai na addini a gurin malamai daban-daban, wanda dai babban jigo akwai malamina Malam Abba Kukul, na yi karatun littattafai a gabansa na addini. Wannan shi ne a taƙaice wato ɗan kaɗan daga cikin tarihi.
To ya batun iyali?
Ana kan nema.
To ya aka yi ka shiga masana'antar Kannywood?
So na shiga masana'antar Kannywood a shekara aƙalla a yanzu dai ina da shekara 15 a cikin masana'antar Kannywood. Da bai cika ta 15 ba, amma ina dab da ita. Na shiga masana'antar Kannywood ne domin ba da gudunmawa kamar yadda nake faɗa, kuma gudunmawa wacce don gaskiyar magana zuwa na Kannywood ba na zo a madadin in nemi kuɗi ko kuma in wata sharholiya makamancin hakan ba. Na zo ne domin ba da gudunmawa a cikin al'adu na Hausa da kuma wasu abubuwa waɗanda suka shafi fannin Hausa. Kuma da na samu damar shigowa masana'antar sai na ga masana'anta ce mai faɗi, mai cike da wasu abubuwa waɗanda ma ban yi zato ba. Masana'anta ce wacce akwai kuɗi a cikinta, masana'anta ce wacce take iya saita wasu abubuwa wanda idan ba tare kake da su ba in ka zo cikinta za ka samu. Na farko akwai wayewa wacce idan ka kasance kana da ƙarancinta tabbas masana'antar kakan iya samun wannan. Sannan kakan iya samun ilimi na rayuwa na zamantakewa na yau da gobe a cikin masana'antar Kannywood. Sannan kuma masana'anta ce dai wacce take da faɗi wanda a nazari da irin tunani da na yi a kanta, gaskiyar magana da mutum wanda yake da rashin kamun kai ko kuma mace mara kamun kai ko fitinanne, to idan Allah ya sa ta wannan hanyar shiryarsa take, idan ya shigo masana'antar Kannywood akan yi nasara, akan yi nasara da sa'a kuma a tsince shi da kamun kan da da bashi da shi. Duk da na san a wannan batun da na yi mutane da yawa za su ce ta ina ake samun nutsuwa ko kamun kai a cikin sana'ar da waɗansu suke mata gurguwar fahimta.
Amma wai kafin nan wasu za su ce ta yaya ka shigo a lokacin, ta hannun wa ka shigo?
Masana'antar Kannywood gaskiyar magana shigowa ta inda na fara shigowa ni ta Abuja na fara shigowa. Akwai abokina wani yaron Adamu Zango ana ce mar Yusuf Zango, yana ɗaya daga cikin wanda yake bani ƙarfin gwiwar shigo masana'antar Kannywood. Kai da kake a Kano ka zo ka ba da gudunmawa ta wasu abubuwa da ya kamata, sannan kuma za ma ka iya business.
Tunda kana da ƙoƙarin nema. Tun ina ɗaukar abun da wasa da wasa har na kasance cewar na ga bari dai in amsa ma wannan abun. Da na dawo Kano na shigo masana'antar Kannywood ta silar wasu abokanaina waɗanda suna aiwatar da sana'a, wanda a yanzu haka ma wasu daga cikinsu ba sa cikin sana'a gaskiya.
To lokacin da ka shigo da me ka soma?
Lokacin da na shigo a baya, gaskiyar magana ina rubuta waƙa wacce ba ma na rairawa, nakan bayar. So da na zo na fara daga matakin waƙa, rera da kaina. Ina yi sai na fara producing ɗin fim. Fara ɗaukar nauyin fim, na yi na matakin farko, na kai shi kasuwa wanda an ci riba amma babu yawa. Sai na ga ana iya sa kuɗi, kuɗi su dawo. Sai na ba da ƙarfi na a gurin zuba kuɗi, in ɗau nauyin fim, in kawo shi kasuwa in siyar.
Wace waƙa za ka iya tunawa cikin waƙoƙin da ka yi?
Eh to, akwai waƙar da ba zan manta da ita ba, wacce a koda yaushe idan na tuna da ita nakan yi dariya. Wacce na yi ta wata waƙa ta da nake cewa ki min uzuri a soyayya ke kaɗai ce a raina. A wannan waƙar bana mantawa gaskiya da ita.
To wane fim ne wanda ka soma kaiwa kasuwa?
Fim ɗina da na fara kaiwa kasuwa akwai fim ɗina Maɗaukin Fansa. Yana ɗaya daga cikin fim ɗin da na kai kasuwa.
Wane saƙo ne amma ka aika a shi wannan shirin?
Cin amana. Yanayin yadda ake cin amana ta zamantakewar rayuwa, wannan saƙon na aika.
Wataƙila wani zai ce can gashi ka aike da saƙon soyayya, nan ka aike da saƙon cin amana. Ko dai ka samu wata ce ta maka yankan ƙauna a soyayya a wannan lokaci?
Eh to, gaskiya ban samu ba, saboda ni tun da na taso ko da na yi soyayya a baya na zamanto ba wanda yake yaudarar kai a soyayya ba ko kuma in yaudari wacce nake so. Tun da na taso na lura da cewar soyayya wani abu ne wanda za ka iya yin shi a lokacin da kake jin shauƙin so, amma kuma ba lallai ka samu abin da kake so ba in ba ka da abubuwan da suka dace na so. Tun a nan ni na sama wa kaina zaman lafiya. Na yi soyayya, in na zo muna soyayya da ke tabbas na tabbatar da cewar shekaruna ko kuma a'a adadin nema na ko ƙarfina bai kai da za mu yi aure ba. Ban zurfafawa kuma in an aurar da ke ban jin haushi.
Amma lokacin da kana koyarwa a makarantar dare haka ba ka yi wata soyayya ba?
Ai ni ban yi koyarwa a makarantar dare ba.
Wani zai ce ka taso a gidan malamai a cikin gari amma a ce ba ka yi koyarwar makaranta ba.
Eh to, ai ka san ita koyarwar makaranta tana ɗaya daga cikin abin da kake da ra'ayi da shi kuma abin da kake ganin an ɗora ka a kan kai. Iyayenmu almajirai ne kuma suna koyarwa na addinin musulunci, amma dai gaskiyar magana mu da muka taso mun taso a fage na gwagwarmaya. So don haka ka ga ɗan gwagwarmaya zai yi ƙoƙarin neman ilimi sannan kuma zai yi ƙoƙarin gwagwarmaya. Ka ga abubuwa biyu idan ya haɗa da na uku abin zai zama da aiki.
Bayan shi wancan fim sai kuma waɗanne fina-finai ka ci gaba da yi?
Na yi fim Siyasar Mu, sannan kuma na yi fim Izina Ce, na yi fim Burin Duniyar Matasa da dai sauransu gaskiya.
Wane fim ɗinka ne kake ganin ya fi ɗaukar hankalin 'yan kallo?
Siyasar Mu.
Mene ne ka haska a ciki?
Na tura saƙo na siyasa yadda ake aiwatar da ita daga farkon fara neman ta har zuwa yadda idan ma masu mulkin sun samu mulki da yadda suke aiwatar da waɗannan abubuwa. Da rigingimu na cikin siyasa tabbas ya ja hankali sosai wannan fim ɗin.
A matsayinka na mashiryin fina-finai, wai ina kuke samo kuɗin da kuke shirya waɗannan fina-finai?
Na farko dai fim baya shiryuwa sai kana da jari, ita ce magana ta farko. Sai kana da jari, sannan kuma shi jari a kasuwanci, a kowane irin kasuwanci ne, yakan faruwa da yadda ka je ka nemo shi. Wani a baka, wani kuma ka nemo ka zuba kamar haka.
To kuma shin ganin yadda fina-finan suka yi yawa a yanzu, shin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu?
Tana biya. Ai duk abin da ake yi in har ba a cin riba ba za a yi shi ba. Haka kullum kullum sana'ar fim ko da ta durƙushe za ka ga bayan wasu lokuta akan samu nasara.
Ta gurin da za ka ga ta dawo da wani salo wanda masu yin ta suke samun mafita a ciki.
Amma me kuke yi wajen sake inganta sana'ar taku domin a ci gaba da dama da ita?
Na farko, muna ta ƙoƙarin ganin yadda za mu bunƙasa kasuwancin cikinta. Duba da tun daga lokacin da kasuwar CD ta mutu aka koma digital, to muna ta ƙoƙari. Akwai dai abubuwa waɗanda a baya sun zama mana barazana kamar harkar piracy. Da harkar piracy ta Yawwa.
Masu satar fasaha kenan.
Ta haɗa ta halaƙantu da masu turi a kwamfuta, amma daga baya duba da yadda muka shiga muka fita muka ga masu sana'ar nan ta kwamfuta ƴan uwanmu ne, abokanmu ne, matasa ne irinmu. Mun yi ƙoƙarin yadda muka sabunta kasuwanci tsakanin mu da su, wanda a yanzu ina ɗaya daga cikin wanda aka yi kwamiti na aiwatar da wannan kasuwancin, kuma na riƙe wani muƙami a cikin wannan kasuwancin na aiwatarwa, wanda kasuwancin downloading mun yi ƙoƙari mun inganta shi ba ma ga ɗan fim ba, wanda yake a wajen fim yanzu ya zama masa sana'a mai ƙarfin gaske, wanda a lokacin da muka fara ta idan ka kawo fim ɗinka a downloading duk da ɓirɓishin CD bai tafi ba, in kai nasara aka baka 100,000 kana jin daɗi. Amma yau Allah ya kai mu gaɓar da a downloading kaɗai ana iya samun kuɗi over 4 million, 5 million in dai ka kawo fim kasuwa ta hanyar yin fim mai kyau, ta hanyar kawo fim mai kyau, ta hanyar saida fim mai kyau.
Ta yaya kenan?
Duk da muna samun barazana ga waɗanda ba sa iya siyan kayan, wato ƴan downloading, amma dai har kullum muna jan hankalinsu ta hanyar rediyo, midiya, ta kuma cikin fina-finan da duk fim ɗin da za ka sa a cikin kwamfutar ka, ka tabbatar da ka siyi wannan poster da masu haƙƙin mallaka suke siyarwa domin ka aiwatar da kasuwancin. Matuƙar kuma ka ɗauka ba tare da wannan poster ba ka sa kake siyarwa, to tabbas ba haƙƙinka kake ci ba. Doka ta Najeriya ta ba da damar da wannan mai fim ɗin ya kai ka gaban hukuma a hukunta ka ta yadda shari'a ta tanadar da hukunci daban-daban. Kuma muna iyakar ƙoƙarinmu gurin wayar musu da kai, kuma su ma suna ba mu haɗin kai, gaskiyar magana, 100% ta gurin wannan kasuwancin.
Ɗazu ka ɗauko wata magana da za a iya cewa kamar gugar zana, cewa marasa tarbiyya da marasa kamun kai ba su da gurbi a masana'antar Kannywood. Wai me kake nufi?
Duk da dai cece-kuce yakan yi yawa, kuma ni organizing secretary ne na ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Arewa Film Makers, wanda duba da mun yi yunƙurin a koda yaushe idan abubuwa suka faru waɗanda suka shafi sana'ar mu ta fim, muna iyakar ƙoƙarinmu gurin yadda za mu danne daga kan masu shiryawa har waɗanda aka san fuskokinsu da su yi haƙurin kar su fito midiya ko wata hanya gurin bayyana raddi ko maida maganganu, duba da waɗanda suka fiye magana akan abun sun shafi waɗanda suna da daraja a cikin al'ummarmu, suna da daraja a cikin addininmu, suna da daraja ga cikin rayuwarmu gaba ɗaya, su ne malamai. To waɗannan abubuwan sukan sa idan har ko da sharri aka yi wa ɗan fim, mukan ce yi haƙuri ka bar abun, domin waɗansu daga cikin waɗansu mutane, duk da ba duka malamai ba ne, malamai waɗanda suna ɗaya daga cikin malaman da ba ma mu ga 'yan fim ba, duniya ma tana girmama su, duniya ma tana karɓar duk abin da suka zo da shi domin babu son rai babu abin nan. Akwai irin su Malam Aminu Daurawa, akwai irin su Pantami da sauran manya-manyan malamai suna nan waɗanda ba za ka ji sun yi, idan ka ji sun shigo fannin cikin abu sun raɓe shi, to ko wannan abun ya zamanto na laifi ne 100%, ko kuma karatu ya biyo ta kai da kuskure a cikin wannan abun, sun biyo sun yi wankiya ta kansa domin a yi gyara. Amma waɗansu malamai ko waɗansu mutane da suka shiga rigar malamai, suke amfani da rigar malamai, suke tashi suke hawa mambarinsu, suke wasu huɗubobi ko wasu maganganu waɗanda soki burutsu ne. Tabbas waɗannan abubuwan suna taɓa zuciyar masu shirya fina-finai da zuciyar waɗansu mutane ma masu dattako. Kuma dalilina na faɗar hakan shine waɗannan mutanen tabbas ka tsaya ka lura da su 100%. Abubuwan da suke faɗa ya sauka daga cikin tsari irin na koyarwar addinin Musulunci, ya sauka daga cikin irin tsari na wa'azi.
Ya sauka daga cikin irin tsari na kira da Allah da manzon Allah da suka ce ku yi wa mutanen da suke akan kuskure. Saboda dukkan lalacewarka a wannan lokacin baka isa ka yi iskanci irin na Fir'auna. Sannan dukkan irin da'awarka da irin ingancinka ba za ka kai Annabi Musa ba. Amma Allah da kansa ya ce masa ka gaya wa Fir'auna kalma mai daɗi ko za a yi nasara ya samu ya rabauta. Amma yau ya kai ga waɗansu daga cikin masu amfani da rigar ulama'u warasatul anbiya'u, domin ni ban ɗauka 100% malamin da yake amsa ulama'u warasatul anbiya'u zai dinga waɗannan abubuwan. To amma ko babu komai mu muna haƙuri da fitowa mu ce wani abu a kai, domin addininmu shine gwal ɗinmu, addininmu shine gilas ɗinmu. Wanda ya raɓu a jikin gilas ɗinka, a jikin gwal ɗinka, ya zo ya laɓe a wannan gurin yake amfani da wannan, kai kuma kana nesa sai ya ƙwalla ma kira ya tsokane ka ko kuma ya danganta ka da abin da bai dace ba. Idan ka ɗauko dutse ka mako wa wannan gilas ɗin, ka fasa gilas ɗinka, kuma kai da shi kun yi asara, domin shi yana raɓuwa da shi, kai kuma naka ne. Ko da shi ma nasa ne, to kai da shi kuka yi gamayya a ciki. Don haka masu amfani da rigar addini suke cin zarafin mutane, suke fitowa midiya suna faɗar abin da ba su da tabbas a kai. Dalili na kuma na cewar wannan abin ba su da tabbas a kai, wallahi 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 Allah ɗaya kenan. Mafiya yawancinsu za ka ji a inda suke wannan a midiya suke hawa su ga abu. A kuma wannan mambarinsu na nan gurin a nan suke neman hujja da abubuwa. Za ka ji fa mutum ne ya ce akwai wani mai suna Gamdas ya fito ya zagi Gamdas, ya zagi, ya ce a cikin sana'arsu ta fim ana aiwatar da abin da ba daidai ba, ya ma sunansa Gamdas, yawwa, sai wani a kusa da shi ya faɗa. An ce wani ya ce an ce an ce an ce wai an ce an ce. Ka ji wai wai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisinsa da yake faɗa, yake gaya sahabbai ya ce halahu nabbi'ukum li akbaril kaba'ir, shin bana ba ku labari daga manya-manyan zunubai ba? Al-ishraku billahi, yin shirka ga Allah, wa uququl walidai, da saɓa wa iyaye. Ma'aiki yana kishingiɗe lokacin da ya zo wa ƙaulin zur, sai da ya miƙe ya ce da shaida irin ta zur, shaida ta zur, abin da baka tabbatar ba, baka da tabbas a kai, ka zo ka tabbatar da shi, ka kuma fito ka rantse, ka dinga rantsuwa akan wannan abu. Tabbas wannan abun babban alkaba'i ne. Na haka wallahi duk malamin da ko kuma wanda ya shiga rigar malamai ya raɓu da ita yake da'awa. Akwai wanda na taɓa gani a midiya ya ce duk ɗan fim ɗan iska ne, ko da da babanka. Wannan abun ya bani mamaki, wanda wallahi a cikin sana'ar nan ta fim, wallahi dattijawan mutane, malamai waɗanda suke wa'azi masu ba, wato ina gaya ma Sharfaɗi, babu masu haƙuri irin 'yan fim. A mambari na siyasa za ka ga malami ko kuma mai amfani, don mu daina cewa ma malami, mai amfani da rigar malamai ya fito ya zagi ɗan siyasa. Idan ya fito ya zage su, za ka ga 'yan siyasa da yaransu da manyansu yadda suke ca a midiya, a ko'ina, su shiga rediyo, su zo midiya, su kace-kace da shi, saboda me? Ya sauka daga kan wannan layi na koyarwa addinin musulunci. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka ga ba fa tarin ilimi da yawa a kanka ko karance-karancen ka karanta littafin addini ya waye ka karanta shine yake nuni da cewar ka zo ka kafirta kowa ko ka ce kowa ba akan daidai ba. Haka addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce mana salillaha ilman nafi'an, ku roƙi Allah ilimi mai amfani, wata awwazu, ku nemi tsari min ilmin la yanfa'u, daga cikin ilimin da ba shi da amfani. Wato a zamanin nan akwai mutane da yawa da suke zuwa su zauna su hau kan mambari suna yin karatu da ilimin da bai da amfani a gare su, ba karatun da zai amfanar da kai ba, ba wanda zai amfanar da su ba, ba wanda zai amfanar da al'ummar musulmai ba. Ya ilahi, har gobe akwai mutanen da ba su iya sallah ba, Ba su iya alola ba, ba su iya tsarki ba. Amma wallahi in ka ga wasu masu amfani da rigar malamai, idan suka raɗi ɗan fim ɗin, saboda ana raɗar ɗan fim ne da mawaƙi domin ana so a yi suna. Shi yasa na ce ma babu mai haƙuri irin na ɗan fim.
Amma ba ka ganin gyara kayanka ake yi muku?
Gyara kayanka ba ta wannan hanyar ba. Wato ina so in gaya ma babu mutum mai alaƙa da al'umma irin ɗan fim. Daga ɗan fim sai ɗan siyasa. Ɗan fim za a gan shi yana da alaƙa da malami, yana da alaƙa da jahili, yana da alaƙa da ɗan iska, yana da alaƙa da mutumin kirki, yana da alaƙa da mutumin banza. Kuma duka za ka ga ɗan fim wa'annan mutanen suna kiran ɗan fim su yi alaƙa da shi saboda tasirantuwarsa da abin da yake iya tura saƙo da shi. Shi malami za ka ga malamai da dama sukan kira mu, wasu su za su ce ya kamata ku sa abu kaza a fim ya faru, ko kuma a'a tarihi ne, ko kuma wannan abun mun zo mun yi an kawo mana shi na rayuwa ne wanda ya taɓa, yana taɓa society ɗinmu ko a cikin su, ku yi ƙoƙari da Allah ku sa wannan abun a cikin fim ɗinku domin ku kai saƙo mutane su lura da shi su gyara. Za ka ga mutanen kirki suna kiran 'yan fim suna cewa abu kaza da aka yi a guri kaza ba haka ya dace a yi ba, a yi kaza ku gyara. Za ka ga ɗan iska ya taho yana so ya raɓu da ɗan fim domin ya shigo jikinsa ya amfani da wannan abu. Haka za ka ga mutumin kirki, shi yasa na gaya ma shi fim ba addini ba ne, ba al'ada ba ne, ba ɗabi'a ba ne, ba tarbiyya ba ne, ba kuma wani abu. Yanda ka ga karatun boko haka fim yake, yadda ka ga siyasa haka fim yake. Akwai wanda za ka ga za ka tafi karatun boko, wancan kafiri ne, wancan arne ne, wancan musulmi ne, wancan daga Enugu ya zo, wancan daga China ya zo, wancan daga ina, duka kun taru a guri ɗaya, Hausa kuka je karanta, duka wannan abin da kuka je karanta ko kuma English kuka je karanta, duka za ku ga kun gwamutsu a guri ɗaya. Amma kai da ka zo daga Kano, da tarbiyyarka ka zo, da addininka ka zo, da iliminka ka zo, a musulmi ka zo, shi wancan da ya zo da kiristancinsa ya zo, da abin nan ɗinsa ya zo, da Bible ɗinsa ya taho. Don haka wancan da ya zo ma bai da addini, za ga duka kun gwamutsu a guri ɗaya. A cikin wa'annan wane ne zai iya rinjayar wani ya sauya wa wani tarbiyyarsa ko al'adarsa? Sai mai rauni, sai mai rauni. Kuma idan Allah ya taimake ka ka ɗanɗani irin zaƙi na imani wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ka yadda da Allah shine Allah, kuma Allah ya sako ka a addinin musulunci kuma ya baka tarbiyya, to tabbas ka rabauta. To amma idan ka kasance ga wanda kullum kafirta waɗanda suke a cikin addinin kake, kullum aibanta su kake, kullum ce musu kake, saboda fim ɗin Hausa fa ba iya musulmai ne suke yi ba, in ma mutane ba su sani ba yau su sani, ba iya musulmai ne suke yi ba. A yanzu maganar da nake ma, akwai masu yin fim a cikin Sabon Gari da Hausa suke yi, da yaren Hausa. Akwai wani fim da idan ma bai fito ba yanzu zai fito, kwanaki na ga fostarsa ta fara yawo. Sunan fim ɗin Ɗan Shegiya, kuma ƙabilu ne suke yin sa a Sabon Gari, kuma da Hausa ake yi. Ka fahimta? Sannan kuma akwai wani fim da Almajiri kwanan nan ake yin sa, wanda yake yin sa da waɗanda suke yin sa ku je ku duba, zai fito fim ɗin yana nan. Ba musulmai ba ne wasu daga ciki, amma mu musulmai ne, mu Hausawa ne, mu mutanen jihar Kano ne, iyayenmu da kakanninmu muna faɗa har gobe 'yan Kano ne. Muna da tarbiyya. Allah ya sako mu a cikin sana'ar domin shi ya san manufar da ya sako mu. Don haka za mu iya ƙoƙarinmu da tarbiyyarmu, da tarbiyyar da iyayenmu suka ba mu, da irin addininmu da muka yi riƙo da su, da irin al'adunmu na Hausa na jihar Kano. Idan wanda tsarin constitution ya ba shi dama ya shigo ya fim a Najeriya, ya fim da yaren Hausa, zai kawo wata al'ada da ɗabi'a wanda ba irin namu ba ne. Mu kuma da Allah ya sako mu a cikin sana'ar da addininmu da tarbiyyarmu, ta nan za mu ba da gudunmawa. Ta nan za mu shigo mu faɗa da yarenmu na Hausa kuma mu kore wancan abu.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine, Ina kira ga dukkan al'ummar da suke kallon fim a matsayin abin da bai kamata ba ko ba sana'a ba ko kuma hanya ce ta ba daidai ba, don Allah su tsaya su yi nazari da duba sosai. Ba ina kare fim a matsayina na wanda yake shiryawa ko yake kasuwancin shi ba, a'a, ina faɗe ne domin ni na yarda da akwai halak a kowace sana'a, akwai haram. Sannan kuma ina so in tura saƙon ne ga waɗanda suke min mummunar fahimta, kafin kai min hukunci, don Allah ka shigo cikin harkar, ka shigo cikin sana'ar, ka zo a aiwatar da kai da ita ta hanyar da za ka ba da gudunmawa. Sannan ina kira ga wato majalisar malamai, ina kira da dan Allah su shigo sana'ar nan, malamai su shigo sana'ar nan, sana'ar nan mu zo mu haɗu, ko da a ce ba zuwa za su yi su sa kuɗinsu ba, domin su ba da gudunmawa ta hanyar da za a yaƙi ɓarnar da take a cikinta, ta hanyar da kuma za a jaddada abu mai kyau, saboda fim makami ne mai ƙarfin gaske na tura saƙon da yake zagaye duniya a lokacin da lokaci ɗaya kuma ya je a lokacin da ya dace. Don haka ina kira ga wannan saƙo nawa da ina roƙon da cewar don Allah malamai nagari, malamai adalai su shigo cikin waɗannan abubuwan. Muna buƙatar gudunmawarsu 100%, domin 100% wofantar da abin da aka yi da malamai da gwamnati shi ya sa fim ɗin kullum yake tafiyar wahainiya, in yayi gaba ya dawo baya. Wallahi mafiya yawancin waɗanda suka zagi fim a can can baya, wallahi 'ya'yansu ne 'yan TikTok. Kuma ba wai 'yan TikTok marasa tarbiyya ba, wallahi marasa tarbiyya ne. Wallahi fim sana'a ce wacce a yanzu tana ɗauke da mutane miliyoyi masu cin abinci a ciki, wanda a yanzu idan ka yaƙi wannan abun baka san irin fitinar da za ka ƙara kawo wa arewacin Najeriya. Don haka shi fim a koda yaushe muna kallon sa a matsayin abin da za mu iya ba da gudunmawar da ta dace idan mun samu taimakon gwamnati, taimakon waɗanda ya kamata. Idan kuwa aka ƙyale shi kara zube yadda yake tafiya haka, to mai ba da gudunmawa ta hanyar da ya dace zai yi iya ƙoƙarinsa. Masu shigowa da sharrinsa da kullum ake magana akwai aibu, akwai kantawaye a ciki, su kuma za su samu wannan ƙofar kullum su shigo su ba da kafar da za su yaƙi wannan abun, kuma su yaƙe shi, kuma su shigo da abin da ba daidai ba ta cikinsa. Don haka idan har za ka iya da'awa a kan fim haramun ne ko kuma ana wani abu na ba daidai ba a cikinsa, to ina roƙonka da ka shigo cikin sana'ar, ka samu tsawon irin shekara ɗaya biyu, ka tantance daidanta, ka tantance rashin daidanta, ka gane masu daidanta, ka gane marasa daidanta. Amma in ka haɗe kai musu kuɗin goro, to ba kai musu adalci ba, kuma ko da Allah ya isa suka yi ma, tabbas Allah zai tsai da kai a ranar kiyama, ya tsai da su, sannan kuma ka faɗi wannan abin da kai musu na sharri, wanda tabbas ba za mu ce 100% a sana'ar wasu abubuwan duk da ake jifanta da shi, wasu daga ciki wasu ɓangaroruwa ana aikatawa, amma in ka biyo ba ta bisa ƙa'ida ba ma, waɗannan mutanen ba ma 'yan fim ba, ba ma cikakkun 'yan sana'ar ba. Wannan shine gaskiyar magana, saƙon da nake ganin a taƙaice zan bayar a ƙarshen jawabi.